بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Africa TV 3 a da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wani lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke ninkaya a cikin littafin Allah mai tsarki don zaƙulo waɗansu ayoyi da suke ma baƙinmu tasiri, waɗansu ayoyi da sukan tuna ma baƙinmu da Allah subhanahu wa ta'ala, suke kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da idan suka tuna sukan tuna musu waɗansu abubuwa da suka faru a rayuwarsu, sukan kwantar musu da hankali bi idhnillah ta'ala. A cikin wannan shirin muna tattauna da Sheikh Ilyas Muhammad daga tarayyar Najeriya. Malam, muna sake maka maraba a kashi na biyu cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Insha Allah, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, kamar yadda muka yi mukaddima a cikin shirin, kuma mun taɓa haɗuwa a majalisin da ya gabata, mun tattauna akan waɗansu ayoyi da suke maka tasiri, wanda idan ka tuna da su kana ganin buwaya da ƙasaita na Allah subhanahu wa ta'ala, kakan ji zuciya ta ɗamfaru da soyayya da ƙauna zuwa ga saduwa da mahalicci subhanahu wa ta'ala. Malam, a yau wasu ayoyi za mu taɓa cikin ayoyin da suke maka tasiri a cikin Alƙur'ani mai girma?
To, kamar bisa ada, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man walahu ila yawmiddin. Wa assalamu alaikum warahmatullah. To, ayoyi waɗanda suka yi man tasiri, ko in ce surori, akwai wato ayoyi waɗanda suke da alaƙa da, bari in ce, ta fuskar da'awa da ƙur'anin shi karan kansa. Ta fuskar da'awa akwai wasu ayoyi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk lokacin da na karanta su sai in ga to mai da'awa ya kamata ya yi shiri saboda su ɗin. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi fala taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtarun.
تبينونه للناس. اشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما اشتروا.
Wannan aya ta cikin surat Ali Imran, ta fuskar da'awa a mu a matsayin mu na ɗalibai, ɗaliban Qur'ani da ɗaliban hadisi da ɗaliban fiqh. To wannan aya sai takan tsorata ni a lokacin da nake karanta ta, sai in ga kamar ba da Banu Isra'ila take ba. Saboda sau da yawa idan za a fassara shi a fassarar da aka saba yi, sai ga kamar ana baka labari ne da ahlul kitab. To amma aya tana magana ne a mu duka, da mu da su duka.
نعم.
Ubangiji maɗaukakin sarki a ma'anar ayar tsayyati idan muka kalle ta, Ubangiji ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba. Allah ya ɗauki alƙawari, ya riƙe alƙawari da waɗanda Allah ya ba littafi. Alƙawarin shine me? La tubayyinunnahu lin-nas.
لتبيننه للناس.
Ga lamul qasm, ga nunut tawkid. Tawkidi na
Biyu.
sun yi alƙawarin cewa la tubayyinunnahu lin-nas fala taktumuna. Ba za su ɓoye ba. To daga ƙarshe sai me?
فنبذوه وراء ظهورهم
Fanabazuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila.
واشتروا به ثمنا قليلا.
Wannan alƙawalin ba littafin ba. Wannan alƙawalin fanabazuhu wara'a zuhurihim. Shi kuma littafin fa washtaraw bihi thamanan qalila.
واشتروا به ثمنا. آه سلام، سبحان الله.
Kaga abun farko da suka yi, alƙawalin da aka yi tsakaninsu da Allah cewa za su isar da wannan saƙon. To wannan saƙon, malam, kai ka ce kamar an tambayi Allah subhanahu wata'ala, to me ya kai su suka yi me? Har suka yi haka suka washtaraw bihi thamanan qalila. To sai Ubangiji ce wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum.
هو خير لهم بل هو شر لهم
Sai ce bal huwa sharrun lahum. Ba ma haka ba, sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah.
يوم القيامة. لا إله إلا
Da yawa wannan ayar, malam, in an karanta ta sai ga ana magana ne akan masu dukiya.
الله.
In aka faɗa, duk lokacin da aka faɗa abinda masu karantarwa da masu abin da sai a ce ai ana magana ne akan dukiya. To ina ilimin kuma?
سبحان الله.
Ai kowa yana bada abin da yake da shi.
آتاهم الله من فضله مفتوح كل شيء.
Shi ne kawai komai ya shiga.
إيه.
Ah, ba shi ne alƙawarin da suka yi ba. La in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin.
والذي نصدقن
Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw.
بخلوا به. سبحان الله.
Dan haka wannan ayar Dalilin da yasa nake magana ta fuskar masu da'awa, Fudail ibn Iyad ya faɗi wata magana. Ya ce idan ka yi karatu, ka fahimci karatu. Idan ka fahimci karatu, ka yi aiki da karatu. Idan ka yi aiki da karatu, idan ka yi aiki da karatu, to ya faɗi wasu abubuwa akan haka wadda Imam Zahabi ya kawo shi a cikin siyar a ƙarƙashin maganar shi Fudail ibn Iyad.
Na'am. Na'am.
Ce man ta'allama al-ilma ko ta'allama al-ilma, duk wanda ya koyi ilimi to tafaqqa, sannan kuma ya nemi fahimtar ilimi. Duk wanda ya fahimci ilimi daga nan, to sannan sai ya aiki da ilimin. To idan wa man amila, duk wanda ya yi ilimi da ilimi, ya aiki da ilimin, shugil zai shagalta, zai zamanto bai da lokacin da zai mu'amala da mutane. To lokacin da ya shagalta da ilimi, sai ya zamanto mai fuqit, za a neme shi a cikin mutane sai a rasa shi.
Mm. Mm.
Kaga ya shagalta da abin da ya dame shi.
Mm.
Da ba a shagil la yushagal ko?
مشغولة شغلها. نعم.
Da haka ya shagalta da wani abu sai ya zamanto mai ba wani abu da zai shagalta da shi, sai ya zama fuqit. To yana ɓuya ya zamanto mutane buƙatar, to daga nan lokacin da ya ɓuya mutane buƙatar su kuma Allah zai ɗan fara da shi in dai da gaske yi. To idan mutane Allah ya ɗan fara shiryarsu da sauraronsu da jin daɗinsu, wani yana jin karatun wane ne ba wai fa kawai dan shiryar ba, a saboda in ya ji maganarsa sai ya ji sai ya samu natsuwa.
Natsuwa.
Tare da cewa ko da alƙur'ani ne ai haka yake. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yasalunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu.
وأصل ذات بينكم إن كنتم
Sai ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
وجلت وزادتهم إيمانا يتوكلون. نعم.
Waɗannan su alƙur'anin daga ina ake karantawa? Daga bakunan mutane ne.
بس.
To wannan abin yana ƙara masu. To su idza fuqit, idan mutum aka neme shi ya ɓace ya rasa, tulib, mutane za su fara neman sa. To a nan nasarar take ko hasara? A nan ayar, wancan ayar take. Lokacin da ka yi karatu ka fahimta ka shagalta, a karan fari za a ga ai kowa yana karatu ne dan aiki mafi yawa. Zai fara aiki yana neman ya zai yi haɗu da Allah salin alim, ya shagalta da ilimi da keɓancewa halwa yana karatu, ya shagalta, mutane sai su fara neman sa. To bambanci tsakanin ulama'ud dini da kuma ulama'ul dauli, shi wanda dama yana da wata manufa bayan ilimin, to sai ya fito, sai su raba shi da wancan daɗin, da wancan halwa ɗin, da wancan daɗin zaman na alƙur'ani da hadisi da sauransu. Sai ya fito, to sai su ba shi abin da yake wajensu, da neman shi ma ya ba su abin da yake wajensa.
Yake wajen shi.
To idan ya girmama abin da yake wajensa, to za su gaba da bashi. Idan kuma ya raina abin da yake wajensa, ya biyo nasu, to za su ja shi irin jan da ake makare da nama.
Ya biyo nasu. Hayya. Subhanallah.
Wannan shine mai washtaro bihi fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka ɗauki wannan ƙur'anin nasu sai suka yarda baya.
Wasu
Da jiya da Allah ya ba su wannan shiriyar, da wannan karatun da Allah ya ba su, sai ga mutum a daidai lokacin da in ya jawo aya ba gargada, in ya ja hadisi ba gargada, amma da zaka ba shekara 10 a da'irar da'awa, daga wato Allah sai ka dabo in ya jawo ƙur'ani sai ya kulukulin rakiya, sai ya kifa tukuna maka yaran malaman ƙur'ani kenan, sai ya kifa sannan ya jawo ta da ƙyar.
Ana ja, ana ja, eh. Eh. Subhanallah. A ja nan ya ja nan ƙarasa.
Yawwa, saboda yanzu abin da yake na to shi Fudail ibn Iyad ya ce to a lokacin fa idza tuliba, idan suka nemo shi sai farra, sai gudu. Saboda ita duniya tana da irin wannan matsala. To shi ne wannan ayar da yasa take ban tsoro idan na kalle ta, yadda washtaro bihi thamanan qalila. To kuma wannan ayar in mutum yana son ya gane ta dole sai ya koma ma'ida. Dole sai ya koma ma'ida inda yana son ya fahimce ta. Ya ahlal kitabi, sai ya ce me? Lastum ala shay hatta tuqimu at-taurata wal injil wa ma unzila ilaykum min rabbikum.
Ta tukuna. Wa unzila ilaykum min rabbikum. Na'am.
To in kana son in ka ce ahlul kitabu nan ana magana Yahuda da Nasara ne, to kaga baka gane ayan ba. Saboda wancan ayan sai ta gaya maka duka. Lastum ala shay hatta tuqimu Taurata wal injila, sai ya ce me? Wa ma unzila ilaykum min rabbikum.
Wa ma unzila ilaykum min rabbikum.
To kaga wa ma unzila Qur'ani kenan, algafata.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To dan haka wannan ayar tana daga cikin ayoyin da tsakani da Allah, in na zo kanta ko wani ya tambaye ni ko wasu 'yan uwa za a tattauna, farkon abin da nake kallo sai in ce a babin wace babi kake so a yi magana. Idan a babin da'awa ne to akwai ayoyi. Idan a babi ne na fiqhu, idan a babi ne na tauhidi, akwai, idan babi ne na ban mamakin Annabi Muhammad to akwai wasu ayoyin shi kuma daban. Da haka kowane babi akwai abin da yake da alaka da babin. Allah ya sa an fahimce ni.
Eh, ƙwarai da gaske.
To wannan shine abin da ayan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce. Sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ce su waɗannan waɗanda suke me? Amma fa waɗanda ba sa suka yi watsar da wannan fa suna da wani sifa kuma ta gaba.
To.
Me sifan su? Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu.
Subhanallah.
Kullun ya bar karantarwa ba, amma Allah gafarta wannan sunan shi fa yana son a ce shak.
Eh.
Ya daina karantarwa ba ɗaliban. Ɗaliban ya kore su saboda ba sa bashi, ɗalibai ba su da kuɗi.
Ƙwarai. Tabbas.
Ba su da ko sisi. Sai dai su zo kai wasa dai za su baka, za su iya koya maka yi da mutane.
Na'am.
To wannan ayar na daga cikin ayoyin da ci a to ashe a kira ka malam in dai baka karantarwa ba daidai ba ne.
Gaskiya.
A kira ka allama in dai baka ta'alimi matsala ce. A kira ka a Sheikh bayan kai baka zama shehun ɗaya mutane baka da wata halka da kake karantarwa. Wannan ayar tana daga cikin gaskiya ayoyin da suke tsorata na ƙwarai da gaske ta wannan babin kenan.
Na'am, na'am.
Ta wannan babin.
Na'am. To shi kafin mu ɗauki waɗansu ayoyin za mu je hutun lokaci mu dawo, insha Allah sai mu ɗaura bi idhnillah.
To insha Allah.
Masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun lokaci mu dawo, ko kasance lafiya. Masu kallon barka mu dawo daga hutun lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya da wanda suka tare shirin yanzu muna ci gaba tattaunawa cikin shirin tasirin Alƙur'ani. A cikin shirin tare da Sheikh Ilyas Muhammad daga tarayyar Najeriya. Sheikh, mu je hutun lokaci mun taɓa waɗansu ayoyi da suke maka tasiri a cikin Alƙur'ani mai girma. Muka ɗan yi bayanai a kansu wanda suna da alaƙa da musamman malamai masu da'awa da ɗaliban ilimi baki ɗaya. Sheikh, yanzu cikin 'yan mintocin da suka rage waɗansu ayoyi ne za mu ɗan sake taɓawa kafin mu gargara shirin.
Na. To, bayan waɗannan ayoyin da suke da alaƙa da su masu da'awa, akwai aya wadda take magana game da wato abin da ya shafi haram da halal.
Na'am. Na'am.
Haram da halal. Wato, ita a janibin halal da haram, idan da za mu iya ɗaukan Ƙur'ani a ce za mu zama yadda Allah ya ce afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin.
Mm. Na'am.
Da a ce za mu ɗauki Alƙur'ani, iya Ƙur'ani ya mana bayani akan cewa haram da halal, wallahi malam mun wadata da komi. Sai dai bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mana saboda shine a'lamu billah, a'lamuna billah ko ya fi mu sanin Allah, ya fi mu sanin yaya Allah yake, ya menene kuma gayar abin.
Sallallahu alaihi wasallam. Musamman me Allah ke nufi. Na'am.
To don haka ayoyin da zan ɗauka kawai abubuwa guda, kawai usul guda uku aka ba mu. Nan aka gaya mana abin da aka haramta, nan aka gaya mana abin da inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wal ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.
Al-ihsan. Wa yanha wal munkar wal baghi. Na'am. La'allakum tadhakkarun.
To akan haram da halal, ayoyin da suke mun tasiri idan na karanta waɗannan, wannan ta fuskar haram, to kawai sai ta fuskar halal abin da aka umarni da shi sai aka ce al'adl. Kaga adalci, bauta ya shiga, tauhidi ya shiga, bin annabi ya shiga, ko duk abin da ake kiran shi sunan ta'a ya shiga cikin ƙarƙashin wannan al'adl. Sai ya ce me? Wal ihsan. Na farko inna Allah ya amuru.
Bil adl.
Kaga al'adl aka fara. Matakin farko ga wanda yake son ya gane cewa abin nan halal ne ko ba haram ba, shin wannan in aka yi maka yaya? Ɗauke shi ya zama to in aka yi maka akwai musawa, inda wani zai maka kana son wannan abin da ya maka.
Amilun nasa bima tuhib an yu'amiluk.
An ya'milu.
To da haka wannan ayar in na karanta ta gaskiya in na wuce ma sai na dawo. In na wuce ma sai na dawo, saboda me?
Eh.
Wai me ma Allah yake son ya ce ma'ana? Tare da cewa surar gaba ɗayanta suratul Nahl dama a cikin ta take.
Na'am.
Surar gaba ɗayanta algafa ta malam da Allah zai kaddara mutum ya tsaya ya ɗauke ta ya shekara guda yana maimaita ta. Shekara guda yana maimaita. Wallahi malam sai dai ya ɗan tsinci wani abu kawai. Saboda boda ce. Mu a makarantar allo muke cewa boda ce. Dama in ka ga mutum ya ƙware ma suratul Nahl, dama ga ta da wahala kuma saƙon nata da wahala.
Ya salam, ya salam.
To bayan an gama faɗan sifofin waɗanda mutanen kirki da mutanen ba dai da mutanen da ba na kirki ba, da ayoyi da abubuwan da suke da alaƙa da koma me an maka bayani. To daga nan sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ce inna Allaha ya amuru, inna Allaha ya amuru bil adli.
Kamar za a zo a ɗan summary ne haka.
Kamar sura gaba ɗaya aka tankwale maka ita a ciki.
A taƙaita maka, dunkula, Na'am.
Sai ya ce me? Ya amurukum, ya amuru, inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsan.
Wal ihsan.
To ashe ba za ka zama muhsini ba sai ka zama me?
Adali.
Sai ka zama adali. To sai ya ce me? Wal ihsani. To da haka kalmar al ihsan da za mu kalli sai mu ga a ya amuru, sai aka ce me? Bil adli, sai aka sa ba'un. To ba'un ɗin ko dai ta zamanto me? Sila. Wato ta zamanto ita wannan ba'un tana nufin Allah yana umurtan ku da me?
Adalci.
Adalci. To wannan ayar sai na fahimci wannan algawa ta alam a duniya duka la malakul muqarrab wala nabiyyun mursal wala sahabiyun sannan wala salihin min ibadillah. Wannan ita ce kalmar farko da ake nema a wajen ɗan adam. To wannan sai ya zama to in na bi kan ayar sai in ga to ni shin waye ne? Shin ina cikin adalai? Wal ihsan. To in dai ban zama adali ba to ban zama muhsini ba. To ita kuma kalmar adalcin nan alagawa ta da za mu dan buɗa ta sai mu ce to sai mu ce ba mu gabata, sai mu ce to yanzu a nan in za mu ɗauki hadisin Jibril mu ce za mu yi magana hadisin Umar.
Sai a shekara ba gama fassara ta ba. Ƙwarai. Na'am.
Idan muka ɗauke ta sai mu ce to al'adlu nan ya ɗauki mai al-islam wal iman.
Ƙwarai.
Kaga wai kafa inda amri yake.
Na'am.
To sannan wal ihsan da kyautayi, in dai ba za ka zama, ba za ka kyautata wa mutane ba to kaka zalunce su. In dai ba za ka yi masa adalci ba to zalunci ne kawai zai biyo ba.
Subhanallah.
Sai ya ce wal ihsani wa ita'i dhil qurba. To wannan rigima ce ya daga wata qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba.
Mawaddatu fil qurba.
Ubangiji madaukakin sarki sai ya ce wa ita'i dhil qurba, dhil qurba, dhil qurba.
Ajib. Me yasa aka ce dhil qurba?
Ce ma'abota me?
Eh, kusanci.
Kusanci.
Me yasa ba bashi a buɗe ba?
Ba a bashi kawai a buɗe ba kamar yadda aka faɗa a can. Saboda su zawul qurba suna da nasu wani abin daban. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah.
Fi kitabillah.
To wannan nan da aka ambaci cewa zal qurba, gafata malam, ihsani idan za ka yi wa kowa ihsani, adalci in za ka yi ma kowa, zawul qurba suna da wahala, suna da wahala su yi maka adalci, suna da wahala ka yi masa adalci, yana da wahala ka yi masa ihsani, yana da wahala su yi maka ihsani.
Ko ka musu ihsani su saba maka, su saka maka da akasin shi.
Su saba maka ko ka yi masa adalci su yi maka zalunci.
Subhanallah.
To sai aka kawo shi me wa ita'i dhil qurba, ma'abota kusanci kula da su, ya za ka ba su haƙƙinsu. Da yawa da yau za a ƙwanƙwasa maka ƙofa sai a ce ana sallama da kai, kana fitowa kaga ƙaninka ne sai ka ji ranka ya ɓaci. Da wani ne kuma saka ga ba damuwa ba ne. Da wani zai maka abu sai ka shanye, mutane da yawa a titi za su yi maka abu sai ka shanye ka haƙura. Amma ɗaya daga cikin waɗancan waɗanda suke mai kusanci da kai su yi maka gani. Shi yasa ayat suratul nisa'i wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, sai ce wa bi dhil qurba, sai aka fara da shi.
Dhil qurba.
Saboda me? Matsalar dhil qurba sai Allah ya kawo wannan saboda shi ba ya shiga cikin ƙarƙashin umarni.
Tare da cewa idan muka kalli suratul nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham.
خلق منها زوجها كثيرا ونساء واتقوا والأرحام.
Ko ka ce tasaaluna bihi wal arham, ko ka ce tasaaluna bihi wal arham, yanzu wane dan wa kuke sada zumunci? Allah. To shi yasa a nan sai aka kawo zal qurba, kaga akwai wata rigima a wajen da ba shiga zabi ba, Allah da ya tsaya mana, Allah ya tsare mana. To wannan kenan.
سبحان
Wa yanha anil fahsha wal munkar wal baghi. An umarni da abubuwa uku, an hana abubuwa guda uku, kuma kowanne muƙabalin ɗan uwansa ne. Al'adl, ai al'aslu shine a ce mai az-zulmu ko?
الله.
To akwai alfahsha, ai alfuhush, ai zalunci ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda duk abin da ɗan adam baya so, duk abin da in kai ma wani ba zai so ba, duk abin da wani in ya gani zai kyamata, kaga shine alfasha ai.
Ƙwarai.
To don haka wannan sai aka kawo alfasha. Nan alfasha na daɗe ina cewa to wai me ake nufi alfasha? Da a Qur'anance wani lokacin alfasha yakan zo zina, wani lokacin ya zo luwaɗi, galibi ma ya fi zuwa da luwaɗi, kai wani lokacin kuma ya zo gaba ɗaya ma me zunubai duka.
Eh. Na'am. Na'am.
To wannan alfasha ɗin idan na kai na dawo yadda ne ma'adil, sai in ce to yanzu ni ina cikin waɗanda suke me alfasha. Wannan alfashan sai aka kore ma annabi. Shi annabi sai aka ce me laysa me bil fahish wala me mutafahish.
Mutafahish. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi ba mai alfasha ba ne, ba wani abu da zaka zo kusa da annabi ka ga muni. To haka malam me da'awa kar ya zama to yana da wannan alfasha din. Ya zama to mutane suna zuwa su ce ai yana da kaza mummuna ne a wannan. Duk da alkamal la yakuna illa lillah.
Lillah.
To wannan sai ya zama wannan alfasha din malam nakan daɗe in na zo kanta nake ina ma kaina me hisabi, sai in gane cewa tsakani da Allah ba mu ƙetare ba, boda ba mu ƙetare ba, sai dai a nan gaba.
Subhanallah. Subhanallah.
La'allallah, muna fatan dai Allah ya mi wal fasha, sai ya ce wal munkar. To kaga al ihsan ai ya fi me, ya fi al adl. To al munkar ya fi alfasha. Al munkar duk abin da aka ce mashi wannan munkar ne, to ka kula da kan shi. Za ga asali shi wannan abin ya kamata in an yi shi ma in an yi shi ya kamata a yi haddi.
Ƙwarai.
Idan muka ɗauko su gaba ɗayansu za ga waɗannan me sai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika, sai ce me
Makruha.
da za a kalle waɗancan abin duk da aka kawo na suratul nisa'i, na tsallake mana ne saboda lokaci. Idan muka ɗauko su gaba ɗaya za mu gan su me tun daga me wa abudu, tun da wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya har izuwa waɗannan ƙarshen ayoyi. In ka gansu sai aka ce me kullu zalika. In ni ne da kai a larabci irin larabcin da ba dole ne in ce kullu zalika ba, sai dai in ce kullu ha'ula'i ko kullu ma zakarna ko.
كل هذه كل ما ذكر. نعم.
To dan haka sai ya ce mai kullu zalika kana sayyi'uhu, munan su inda rabbika makruhan wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan.
نعم.
An fahimta?
نعم.
Nan da aka zo sai aka ce wa karaha ilaykum al-kufra. Kufra. To kafirci sai a ce makruhi ne.
نعم.
Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan.
والعصيان.
Waɗanda suka yi haka mai ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. To dan haka idan na zo kan munkarin na algawa to alam gaskiya magana ta gaskiya Qur'ani wallahu ta'ala a'lam, muna godiya ga Allah.
نعم.
Muna godiya ga Allah. To wannan makruha din yana tsorata wannan ne wa ya'muru wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar.
منكر.
Sai ya ce wal baghyu. Kalma al baghyu, kaga wannan kalma al baghyu duk wanda dan adam ana faɗa albaga al baghyu kawai abin da ake cewa zalunci. Haka ne? To amma al baghyu shine ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka, tajawuzul had ko?
نعم.
Inna lamma tagal ma'u ko? To kaga da haka baga wannan sai ya zama idan na zo kan albaga sai in ci to Allah ya ce alfasha, ya ce almunkar, to menene ghayatul bagyu? Ita bagyu din me take so ta ce mana? Farko abin da nake tambaya, to idan aka ce albaga bagyu, wannan yasa Shi mai yi sai aka kira shi albagi. Ita mazinaciya sai aka ce ma bagiya. To nan me Allah yake ce mata can in ka ce albagi azzalimi. To nan in ka ce jam'in su ne albuga'u. Ko to a nan idan an ce albagi me ake nufi a nan? To tsakani da Allah malam, na tauna da malamai da yawa, malamai na da yawa, da waɗanda suke ciki da waɗanda suke waje. Sai in ce wai malam, ayan nan, saboda shi Qur'ani ba wani aya ƙwaya ɗaya wanda zaka ce duk inda ya zo ma'anar shi kaza ne. Siyakin ayar tana iya canza wannan ma'anar.
Canja ma'ana. Na'am.
Ce to wai menene ake nufi da albagyo? Wani malam ya ce ka tafi a iya abin da ka riska na cewa zalunci ne. Ce wallahi malam, in dai Allah ya kawo alfasha, ya kawo almunkar, to albagyo gaskiya ya fi wannan muni.
Ƙwarai da gaske.
Da haka bisa adan Allah subhanahu wata'ala sai ya ce inna ma harrama rabbi alfawahisha. Kaga a can ya zo ma zahara minha wa batan.
Ma zahara.
Sai ya ce me? Wal ithma.
Al-ithma wal-baghy.
Sai ya ce me? Wal baghya bi ghairi al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allah.
Wa an taqulu Allah.
To duk abin da ya biyo, ai siyakin salo irin na Allah, duk abin da ya biyo baya to na ƙarshen ya fi muni sama da wanda ya biyo baya.
Tabbas.
Na ce to wannan ayar tsakani da Allah yana daga cikin ayoyin da har yau ina dai bari malam nan gaba na ce ko a fi zuwa ne a kota. To gaskiyan ayar tana me? Sai Allah ya rufe ta sai ya ce ya'idukum. Wannan ya'idukum ga wata wala rigima ce da yawa, rigima ce da yawa. Inda Allah a irin salo guda biyu su ne yanzu ya halatto min inda Allah ya yi wannan magana.
Eh.
A wajen ƙazafi bayan an sai ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum me, sai nan kuma ya ce ya'idukum la'allakum tadhakkarun.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا. مؤمنين.
Allah sai ya ce ya'idukum, Allah yana maka wa'azi. To Allah wa ta'ala, in dai Allah zai maka wa'azi, ya kawo maka umarni, ya kawo maka hani, sannan kuma Allah ya ce ina maka wa'azi, da me kenan?
أيوة الله.
Da waɗannan ake kenan. To duk wanda bai wa'azatu da magana Allah ba, to da wa zai yi wa'azatu?
الله المستعان. الله.
To don haka wannan ayat tana daga cikin gaskiya ayoyin da idan ka ɗauke su gaba ɗaya, in dai halal ne to yana cikin farko, in dai haram ne yana cikin me na biyu. Duk inda zaka ba a Qur'ani to wannan formula ce wanda Allah ya baka shi, ba wani abu da kake buƙata ya shiga ba face ya shiga.
Ya salam Sheikh, muna godiya da saka alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ana cewa lokacin shirya ya zo ƙarshe.
Insha Allah.
Gashi muna tattaunawa kuma tattaunawa mai ma'ana. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara mana tasirantuwa da Alƙur'ani da tadabburin ma'anonin Alƙur'ani.
Insha Allah. To Allahumma
Allah kuma ya sa Alƙur'ani ya cece mu.
Allahumma Allahumma.
Allah ya ƙara mana hasken Alƙur'ani. Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kasance ku tare mu a cikin wannan tattaunawa. Da fatan ku amfana, Allah ya tara mu aladan baki ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.